أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمير يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم المنان، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وأصحابه الذين ساروا في نصرة الدين سيرا حسيسا، من دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'adu, salamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna gode ma Allah da ya sake haɗa mu a wannan lokaci mai albarka a wannan masallaci na Juma'a da ke cikin garin Bajoga, ƙaramar hukumar Funakaye, jihar Gomben Najeriya, don gabatar da nasiha kamar yadda muka yi alkawari. Ina mana addu'a ni da ku yadda muka saba haɗuwa, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Allah ka yafe mu iyayenmu. Allah ka yafe wa malamanmu. Allah ka hana mu ganin baƙin ciki ranar mutuwa da ranar tashi.
Bayan haka za mu ambaci wasu abubuwa ko wata gaba da Allah ya ambata cikin Alkur'ani mai girma, inda Allah ya ambaci wasu bayi na Ubangijin rahama da siffofinsu da ayyukansu da sakamakonsu. Waɗannan ayyuka da waɗannan siffofi ya kamata mu siffantu da su, don abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ya cika mana kyawawan ɗabi'u. Kuma ba ka samun wanda Allah ya halitta mai nagari wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ɗora mishi nauyin fasara Alƙur'ani, ya yi bayani, don haka za mu faɗi iya abin da Allah ya hore mana na fahimta dangane da waɗannan ayoyi. Ina roƙon Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah yake cewa wa ibadur rahmani alladhina yamshuna
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna, kuma bayin Allah ubangijin rahama. Kowanne bawa da ka sani a duniya bawa ne na Allah, amma ko a nan garin aka ce ai wani bawan Allah ne, a balaga ta Hausa ana nufin mutumin arziki ne. To bayin Allah ubangijin rahama sun samu wannan kyauta ta kusanta su da ubangijin rahama saboda kwaɗayin rahamar da suke yi ga ubangijinsu suke yin wannan aiki. Allah ya ce allazina yamshuna alal ardi hauna, su ne masu tafiya bayan ƙasa cikin tsoron Allah, suna haunu, bi ma'ana suna tafiya kan bisa ƙa'idar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karanta, ba sa faɗin rai, ba sa girman kai a cikin ƙasa, ba sa nuna isa a cikin tafiyarsu, domin Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tamshi fil ardi
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Kada ku rinka tafiya a cikin ƙasa, a bayan ƙasa, saboda lafiya ko saboda matsayi ko saboda jin daɗi ko saboda wani abin duniya, ka rinka tafiya kuma ta saba ma tafiya ta shari'a. Ba a yin tafiya ta girman kai, domin duk tafiyar da za ka yi ka taka ba za ka iya keta ƙasa ba. Da ƙasa aka halice ka, a cikinta ka samu abubuwan da ka samu, kuma wata ran za a buɗe ka ka koma ciki. Ba ka iya kera duwatsu, ba ma ka iya bi ta duwatsun ka fasa suka wuce don baka da wannan ƙarfin. To Allah subhanahu wata'ala ya yabi waɗannan bayi na rahama, bayan ubangijin rahama masu yin tafiya cikin haunu. Shi yasa malaman tarbiyya suka ce hata yara da muke haihuwa tun suna ƙanana ake nuna namiji tafiya shi daban. Kamar yadda kasa in yaron ka zaka tafi kasuwa kana da ɗa namiji, to siyo mai doki na roba ko doki na kara, siyo mai bindiga ta roba, saboda namiji ne shi yana nuna jarumta. Mace ko ka siyo mata yar bebi dan tana reno. Ba a siyo ma yaro yar bebi, ba a yadda a rinka ma yaro ƙunshi, ba a barin yaro a rinka shafa mai jambaki, ba a barin yaro rinka tafiya irin karereya da mace take yi. A irin tsarin halittar da Allah ya yi ta tun farko za ga tafiyar mace daban, tafiyar namiji daban. To an hana ka yin tafiya irin ta mata, ya zama ɗan daudu kenan. An hana ka yin tafiya kana nuna isa, kana jan kayanka a ƙas, kana tafiya kana faɗin rai, ko kana bubbuɗewa don ka nuna mutane kana da lafiya. Wata rana aka ce ka tafiya in an baka dare na yi gari na waya ba za ka taka ba. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya haɗu da wani mutum yana tafiya talau talau kamar ba shi da lafiya. Ya ce ya kake wannan tafiya? Ya ce ai shi ya ji ne Allah ya ce alladhina yamshuna alal ardi hauna. Ya ce to ba haka haunu yake ba. Ya ce in zaka taka ka taka da ƙarfinka, kada waɗannan kafiran su ji daɗi su ga yadda kake, ba za ka taimaki musulunci ba kenan. Kai Umar cewa ya ku neman mun bulala, wannan buƙatar duka yake. Namiji ya taka a matsayin shi namiji, baya tafiya yana cin abinci, ba yana tafiya yana shan rake ba, ba yana tafiya yana cin cingan ba, ba yana tafiya yana kalle-kalle ba, ba yana tafiya yana ihu a hanya ba. Duk waɗannan ƙa'idoji ne na musulunci. To idan ka ga mutum yana tafiya, daga tafiyar shi kawai zaka ce kai wane yana da natsuwa, wane namiji ne. Ko a cikin duhu wani ke tafiya, ka san namiji ne ke wannan tafiyar. Haunu kenan. Wa iza khadabahumul jahiluna qalu salama. Idan kuka haɗu da jahilai Su bayin Allah Ubangijin rahama, in magana ta haɗa su da masu tono, wani ya ganka ya ce ya ustaz, ko ka gitta mashi da mashin ya gitta maka da mota, ko ka gitta mai da mota ya gitta ma da mashin, kafin kai magana wani ya zage ka saboda rashin haƙuri. To kar ka tsaya ka ce kai ma ka tsaya sai ka rama, ko ka haɗu da ɗan ƙwaya, ko ka haɗu da mara addini ya tone ka magana, ka tsaya kana cacan baki da shi, Allah ya hana wannan. Haunu da kuma wannan ɗin kaɗa hukumul jahiluna qalu salama, in ya gaya ma magana banza, ya gaya ma magana ta tono, sai ka ce mu neman zaman lafiya muke yi. Wata baiwa ta gidan Abdullahi ɗan Jad'ana, baiwa ce a gidan Abdullahi bin Jad'ana, ta ce ina zaune jikin dutsen Safa na jikin ɗakin Ka'aba. Akwai Safa da Marwa jikin ɗakin Ka'aba, duwatsu ne wanda Allah ya sanya shi a matsayin wurin ibada. Ta ce ina zaune sai ga Muhammad ɗan Abdullahi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya zo zai shiga ɗakin Ka'aba. Sai ya haɗu da Abul Hakam, shine Abu Jahil, fir'aunan ƙarshen zamani. Ya tara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zagi Allah, ya zagi musulunci, ya zagi Ƙur'ani, ya zagi manzon Allah sallama. Duk wani abu zai yi na tonan Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu kalmar da bai gaya masa ba. Amma ta ce lokacin da yake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ita bakin ciki da zuciyarta take kamawa kamar ba za ta iya tashi daga wurin ba saboda bakin ciki da damuwa. Ta ce amma abin da ya bata mamaki, zagin da yake a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yana biya mai karatu, sai da ya natsu. Bayan ya gama ya ce ba mamaki ne maka laifi ne, bari in koma, bari in koma, amma ka san tsakanina da kai babu cin mutunci. Dama Ka'aba zai shiga lokacin ga gumaka kuma musulmi na shiga cikinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya, sai Abu Jahal ya tsaya ya ji haushi dan ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rama ne ya faɗi wasu kalmomi. Abu Jahal ya koma cikin Ka'aba ya zauna. Tace ina zaune sai ga Sayyidina Hamza. Tace sai na tada Hamza, nace Hamza, kaga zagin da Abul Hakam ko ma dan uwanka Muhammad dan Abdullahi? Yace me yayi? Tace ba abin da ya mai, zai shiga Ka'aba ne. Yace wace amsa ya bashi? Ya ce mai neman zaman lafiya yake yi, ai haƙuri ma ya bashi ya koma kawai. Shi tunda jahili ne fitina yake so. To shi kuma manzon Allah sallama ya fi kowa hankali, ba zai tsaya yana bata lokaci da wanda bai kamata ba. Ko namiji ne baya kamata matarka tana daga murya kana daga murya. Na ce ki yi, ta ce ba zan ba, zaki kaza, to in kai wasa yanzu yanzu nan za ku zama hankalinku guda. Kuma ba hankali ɗaya Allah ya aje ku ba. Da mutuncinka da ka baka tsaya ka saurari wanda bai san abin da yake ba. Wa iza khadabahumul jahiluna qalu salama. Hamza ya shiga cikin Ka'aba, yana zuwa ya samu Abu Jahil da ya daga sanda sai ya doke sai da kanshi ya fashe. Wasu ƴan kabilar Banul Makhzum su 12 suka zara takobi za su yi fada da Hamza, ya ce ku bari, wannan fada ne na cikin gida. Ni na zagi dan uwansa ne da nufin ya rama in faɗi wasu maganganu, nan ina zaune ne ma ina jin haushi saboda ya bani haushi dan bai rama ba. In mutum na neman ka da fitina ba kai fitina ba, ka ɓata mai rai. Shi yasa wata rana Imamun Nasa'i ya gama karatu, aka samu wani mara kunya a garin, aka bashi kuɗi, aka ce ka je ka bashi kunya gaban mutane. Almajiransa sun biyo shi suna to malam sai Allah ya kai mu. Kawai da mutumin nan ya zo ya tsaya gaban shi ya ce wane ne malam ɗin? Wannan mutumin mara mutunci, da kun san abin da wannan yake zama ku bi shi sallah ne, da kun san abin da wannan ke yi, yayi mai batanci da cin mutunci kaf. Ɗaliban za su taso, ya ce babu ruwan, kun san shi ne? Suka ce a'a, mun san shi mana, wannan bai da mutunci. Ya ce to kun san abin da ne mai ne? Suka ce a'a. Ya ce to ku ƙyale shi. Duk da ya gama zagin sai Imamu Nasa'i ya ce kawo hannunka magaisa mala. Ce dan me zan kawo hannunka magaisa? Ya ce so nake da ni da kai Allah ya mana gafara idan muka haɗa hannu muka yi musabaha, amma ni duk abin da ka faɗa na yafe maka. Sai mutumin ya kama kuka, ya ce wallahi wane da wane da wane suka turo ni in ci maka mutunci. Wa iza khadabahumul jahiluna qalu salama. Kai ne mai faɗa, in ka je gidan mai za a sha mai sai an yi faɗa da kai, in ka shiga mota haya sai an yi faɗa da kai, in ka shiga kasuwa sai an yi faɗa da kai, kai da mata sai an yi faɗa da kai, kai da yara sai an yi faɗa da kai, in ka je wajen wa'azi sai kai faɗa da yan agaji. To ina za a ce wani mutum yana da cikakkiyar kamala? Babu cikakkiyar kamala.
Don haka wannan ɗabi'u ne da siffofi na ayyuka wanda Allah yake son mumini ya riƙe su. Allah yake cewa mene a gaba?
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Siffofin bayin Allah Ubangijin rahama na gari, wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Su ne waɗanda suke meƙewa cikin dare suna yin sujada, suna yin qiyamul layli. Sallah ta zame musu jiki. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wane ne mafi daraja cikin mutane, ya ce mutum na samun daraja ne qiyamuhu bil layli. Miƙewar da yake cikin dare ya gana da Ubangiji, to Ubangiji subhanahu wata'ala na ɗaga darajar mutum, yana kai shi matsayin da baya tsammani a duniya da lahira. To bayin Allah na gari su ne waɗanda suke miƙewa cikin dare, su yi ƙiyamun laili, su yi sallah, su gaya ma Ubangiji kukansu, suna masu addu'a. Lokacin da Allah ke turo mala'iku suna sauka har zuwa sama ta ɗaya, ana cewa ina bawan da yake roƙon Ubangiji, shi kuma Allah zai amsa masa. Shi kuma ya bar iyalansa suna kwance. Nana Aisha, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ‘yar Sayyidina Abubakar, mace mai daraja da kima da mutunci a cikin duniya da lahira, Allah ya ƙara mata yadda. Tana ba da labari ta ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwance a cikin ɗakina, muna kwance da shi a shimfiɗa ta. Ta ce ina bacci sai na laluba kan shimfiɗa sai na nemi manzon Allah sai ban ji shi ba. Ta ce babu haske a lokacin nan, amma sai hankali na ya tashi, na laluba na laluba ban ji mijina ba. Ta ce ina duba sai na ji kanshi ya tafi sujada ya bani ina kwanci, shi yana gana da Ubangiji. Wanda sallar da zaka yi ta Juma'a, da sallar da zaka yi ta azhar, da sallar da zaka yi ta la'asar, da sallar da zaka yi ta magariba, da sallar da zaka yi ta isha, da sallar da zaka yi ta nafila, da sallar da zaka yi ta idi, da sallar da zaka yi ta kowane irin abu, dole sai ka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan sallar za ta je wajen Allah. Ko kiranta za a idan a sanar da jama'a sai an gaya maka cewa ashhadu anna Muhammadun rasulullah, ko ba haka yake ba? Saboda matsayin Annabi wajen Allah. Tahiya sai kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, sannan za ta tafi wajen Ubangiji. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙe cikin dare yana sallah. Ga abin da Allah yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ayyuhal muzammil.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Kuma kuma To kun ji abin da Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, qumil layla illa qalila. Kai da kake rufe da bargon nan mai mayafi, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya girmama Annabi. Ya ce ka tashi ka tsaye da dare. Sallar dare a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ce. Ta ce abin da ya bani mamaki sai na ji shi yana sallah, amma a sallah sai na ji yana wata addu'a, yana cewa Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Annabi na sujada yana faɗin wannan, yana cewa ya Ubangiji, ati nafsi taqwaha, ka sanya ma zuciya ta tsoron ka. Duk zuciyar duniya babu zuciya da take da tsarki da tsoron Allah kamar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma yana wannan addu'a dan ai koyi da shi. Wa zakiha, Allah ka tsarkake ta dan ya tsarkake zuciyarsa. Yace anta khairu man zakkaha, kai ne mafi alheri mai tsarkake zukata. Anta waliyuha wa maulaha, Allah kai ne waliyinta, kai ne maulanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke wannan addu'a. Tace mu fa mun rabu da manzon Allah ne ake ganin darajar mu, amma ga manzon Allah na roƙon Ubangiji dan a samu maganin cututtukan da suke shiga cikin zukata na mutane. Kowace zuciya ta ɗan adam tana ɗauke da cututtuka, domin ita kanta zuciya da Allah ya ce wa nafsin wa ma sawaha, mai Allah ya
ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
Aisha ta ce na taɓa jin ma an karanta wannan aya da aka zo wannan wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji qad ablaha man zakkaha wa qad khaba man dasa, sai ya ce Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allah ya ce ina rantsuwa da rai da abin da ke daidaita ran, shine imani. Allah yake cewa fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kowace zuciya ta mutum fujuraha an sanya mata fajirci, wa taqwaha da tsoron Allah a cikinta. Yanzu mai imani zai yi laifi an jima ya tuna in Allah ya kama shi ba mai kwatarsa sai ya tuba. Qad ablaha man zakkaha, duk wanda ya gyara zuciyarsa wannan ya samu babban rabo, zai ji daɗi wajen Allah.
Wa qad khaba man dassaha, ko wanda ya bata zuciyarsa, wannan ya shiga uku, yana neman ma kansa fitina. Allah ka raba mu da ita. Amin. To kaga cuta, ai in aka ce rashin lafiya kala biyu ne. Akwai na gangar jiki, za a ce wani na fama da ulcer, yana fama da kansa, yana fama da hanta, yana fama da koda, yana fama da zazzaɓi, yana fama da kaza. Duk waɗannan cututtuka ne masu sauƙi akan ciwuka na zuciya. In aka ce wani na fama da cutar munafunci, cutar girman kai, cutar kafirci, da ƙanana ƙananan cuta hasada, duk waɗannan abubuwan ba su da magani sai mutum yana miƙewa yana yin sallah, yana gaya ma Allah, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Kun ji abin da Allah subhanahu wata'ala ke ambatawa. Dan haka bayin Allah na gari suna miƙewa suna ƙiyamun laili cikin dare, suna gaya ma Allah kukansu, kuma Allah shi ke jin kukan bayi. Allah ka amsa mana. Allah yake cewa mene a gaba?
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم.
Na'am.
إن عذابها كان غراما.
Bayin Allah ubangijin rahama na gari idan suka ɗaga hannu suna addu'a, ko suna kwance suna addu'a, ko suna tafiya suna addu'a, idan mumini ya kai mumini wanda yake yawan ambatan Allah, ko bacci yake, idan ya farka ya tuna zai mutu, sai gabansa ya faɗi. Ya ce wata rana fa yanzu ba ɗakin da nake kwance ba, ina kwance a kabari. To kwanciya a kabarin ba ita bace tsoron, haɗuwa da Allah shine babban aiki. Sai ya ce ya Ubangiji, rabbana, ya Ubangijinmu, sirifa anna azaba jahannama, Allah ka kare mu daga azaba wutar jahannama. Allah ya ce inna azabaha kana garama, lalle azaba wutar jahannama mai tara ce, ta fi ƙarfin jiki, ba jikin da zai iya ɗaukar azaba wutar jahannama. Ba wani jiki da Allah ya halitta a duniya mai iya haƙuri da wutar jahannama, haka za a sa mutum ya zauna inda ba zai iya haƙuri ba. Allah ya ce innaha
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Ita wutar jahannama ta kai ƙarshe a wajen lalacewar matsayi, a ce mutum ba shi da masauki sai wutar jahannama. Nan ne muƙamin da ya yi aikin da za a kai shi wannan wurin, mutum ya yi asara ya lalace. Allah kaka kai mu wannan wutar jahannama. Allah yake cewa mene a gaba?
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Bayin Allah ubangijin rahama, bayin Allah nagari, idza anfaqu, idan za su ciyar, lam yusrifu wa lam yaqturu, ba sa yin rowa, ba sa yin ƙauro, bi ma'ana ba sa yin almubazaranci, kuma sannan ba sa yin rowa a cikin al'amarinsu. Wa kana baina zalika qawama, suna shiga tsaka-tsaki, ba sa yin asara su ɓata dukiyarsu, sai su ba da abin da za su iya bayarwa suna farin ciki. Almubazarancin nan Allah baya sai shi. Duk mai yin almubazaranci ai dangantaka ce, aiki ne irin na shaidan, haka Allah subhanahu wata'ala ya ambata.
ولا تبذر تبذيرا.
Na'am.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
To ka ji ɗabi'a da aiki irin na mai yin almubazaranci. Wai menene almubazaranci? Mutum ya kashe dukiya ta hanyar da ba Allah yake so ba. Masallacin anguwarku ga amplifier ta lalace, amma zai je ya sayi makaruwa mota ya bata. Wannan yayi almubazaranci. Wanda zai sai ma boka mota, ya ba boka mota, wannan ya kashe kuɗi ta inda Allah baya so, yayi almubazaranci, ya zama ɗan uwan shedan. Wanda zai tara mutane zai aure da yarsa, a kira makaɗa, a kira mawaƙa, a siyo abubuwa, a yi ɗinke-ɗinke, a kawo dawakai za a yi hawa, a kashe naira miliyan 15, bayan ‘yan uwansa da danginsa suna nan, wasu ba su da kuɗin magani, wasu ba su da kuɗin makaranta, wasu ba su da inda za su tsuguna, suna gidan haya. Wannan yayi almubazaranci, bai kashe kuɗin ta inda Allah ke so ba, ya zama ɗan uwan shaiɗan. Shi ko shaiɗan ya zanto mai kafirci ma ubangijin rahama ne. To idan mutum ya zanto yana dangantaka da shaiɗan, fitina ta kai fitina. Mutum baya zantowa mai rowa sai mutumin arziki shi ke yin kyauta, yake alheri. Mutumin arziki shi ke ciyar da iyalansa. Mutumin arziki shi ke yin sadaka. Mutumin arziki shi ne mutane suke son sa. Duk mutumin da Allah ya bashi dukiya, ya bashi rufin asiri, yake ɗaukata yake ba mutane. Aliyu ɗan Abi Ɗalibin ya ce ka ba da kuɗi ko ka ba da dukiya, ka yi kyauta tsakaninku, za ku ga soyayya ta bayyana tsakaninku. Wanda ke zagin ka, yake cin mutuncin ka, idan kai mai alheri ɗaya, kai mai alheri biyu, kai mai alheri uku, goben aka zage ka sai a yi damba da shi. Saboda duk ɗan adam zuciya tana son kyautatawa. Ita kuma dukiyar nan amana ce ta Allah. Amma wani sai a bashi dukiya sai ya rinka kashe ta ta inda Allah baya so. Allah ka tsare mu. Allah yake cewa mene a gaba?
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Na'am.
ومن يفعل ذلك يلقى عثاما.
Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara, bayin Allah ubangijin rahama su ne waɗanda ba sa haɗa Allah da wani wajen bauta, ba sa yin shirka, su je umara su dawo su tafi wajen boka, duk suna neman matsayi a wajen Allah. Kaga an lalata aiki. Su je wajen boka kuma su zo su samu malamai su ce da su a masallaci, don Allah a samu cikin addu'a a wannan haikar da muke yi. Idan sun samu matsayin ba sa yadda cewar abin da Allah ya ba su nasu ne, a'a, boka suke tsammanin shi ke yi. La yad'una ma Allahi ilahan akhara, ba sa shirka, ba sa tsafi. Wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, ba sa kisan kai sai da haƙƙin Ubangiji. Ya ce wane ya fi ni kasuwan man fetur, ku je ku kashe shi in huta. Wane muna neman aure yana nema ya kasa ni, ku je ku kashe shi in huta. Wane muna neman matsayi a siyasa, na buga fosta ya buga fosta, ku je ku kashe shi in huta. Wane na da kuɗi, ina son ku karɓo min kuɗin, ku je ku kashe shi in huta. To duk mai yin wannan kisan kan baya cikin mutane bayan Allah Ubangijin rahama, dan ba mumini ba ne. Wala yazununa, ba sa yin zina, ba sa yin luwaɗi, domin zina tana ƙasar al'umma, tana jefa al'umma cikin kaskanci da wulakanci. Zina masifa ce, tana haifar da bala'in da al'umma ba ta iya magance wannan fitinar. To ba sa yin zina. Allah yake cewa mai yaf'al zalika yalqa asama, duk wanda yake yin waɗannan ayyuka zai haɗu da sakamakon abin da ya aiwatar. Allah yake cewa
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Yudha'ab lahu al'azabu yawm al-qiyamati
ويخلد فيه مهانا.
Kun ji abin da Allah yake cewa, daga cikin abin da za a yi musu na azaba, masu yin shirka da masu kisan kai da ‘yan zina da luwaɗi da masu maɗigo, yudha'ab lahu al'azabu yawm al-qiyamati, Allah ce za mu nanninka musu azabaran tashin alƙiyama, wa yakhludu fihi muhana, kuma za su dawwama cikin ta, saboda azabar yau za ta fita jiya, ta gobe za ta fita yau. Allah kaka nuna mana wannan azaba. Allah yake cewa mene a gaba?
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Kuma Illa man taba, sai dai wanda ya tuba. Kun ji soyayyar da Allah ke mabayi. Wa amana, yayi imani, wa amila amalan saliha, yayi aiki irin wanda Allah yake so. Yace kai Ubangiji, wancan abin da na yi, Ubangiji kai mai gafara ne, Allah idan ka kama ni ba mai kwatata, ya Allah ka yafe min. Kuma Allah ya ga lalle wannan bawan da gaske yake ya tuba. Bayan yayi imani, wa amila amalan saliha, ya koma da shi ake aikin alheri. Fa ulaika, kaga irin waɗannan mutane, yubaddilillahu sayyi'atihim hasanat, Ubangiji na juyar da aikin su daga muni ya koma kyakkyawa. Ko dai a maida wancan zunubin ya zama lada, ko kuma Allah ya aje wancan aikin ya maida su dora su akan aiki na alheri. Duk yadda suka yi wancan kwatankwacin aikin, sai Allah ya ninninka musu aikin alheri fiye da suka yi wancan banna. Kaga wannan gata ne daga Ubangiji. Wa kana Allahu, domin shi Ubangiji ya kasance ghafuran rahima, Ubangiji mai gafara ne mai rahama, shike da wannan mukamin, ba wanda zai maka gafara ko rahama sai Allah. Allah yake cewa
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Wa man taba, duk wanda ya tuba, wa amila salihan, ya aikata abin alheri, to fa innahu yatuba ila Allah mataba, lalle wannan ya tuba zuwa wurin da ake karɓar tuban, shine Allah ke yi, ya kai kukan shi zuwa wajen Ubangiji, kuma Ubangiji ya karɓi wannan tuban zai rufe. Idan Allah ya ce maka gafara, wane ne isa ya ce dole sai an maka azaba? To shi Ubangiji ya hana mu irin waɗannan munanan ɗabi'u. Wani sai ya zauna ya ta ambaton wane mai kaza ne, wane mai kaza ne, wane mai kaza ne, yana mutane hisabi, kai kuma ba a san abin da kake yi ba. Allah bai ɗora min wannan nauyin ba in ce sai na gano wane na abu kaza. Shi yasa wani mutum da ya zo ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, na ga wane ya ɗauki wata sun shiga wancan lungu, ina tsammanin fa na za su yi. Manzon Allah ya ce je ka tare ƙofar kada wani ya gan shi. Sai ya ji kunya kuma ya ce haka. Ya ce to idan ka ga mutum yana ɓoyewa ma yana laifi, akwai alama yana jin tsoron Allah ne. Wanda ko ba shi da kunya, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa ya aikata abin da ya ga dama. Wani ba shi da kunya kowa, zai iya cewa duk garin Bajoga wallahi ba wanda zan ɗaga ma kafa. To malaman usulu suka ce wannan ba wani ikon Allah ba sai an mai wanka da wuta. Dan daga cikin mummunan ɗabi'u akwai wanda in ya fusata suna faɗa ma aka ba shi haƙuri, duk garin nan ba za a iya kira mai ba shi haƙuri ba.
Amma duk irin hawan da yayi, in ka ga an ce ga wani nan, kaga ya kama kuka, ya ce wuce gida, ya kama hanya, to akwai alamar imani tare da shi. Amma mai cewa ko sama da ƙasa za ta haɗe sai na rama, ko kuma ya ce to ni wa nake jin kunya a garin nan, duk zunubi ne kuma mara kyau. Allah ka tsare mu. Allah yake cewa mene a gaba?
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Wallazina la yashhaduna zura, bayan Allah ubangijin rahama, bayan Allah nagari, Allah ka sa muna cikin su. La yashhaduna zura, ba sa shaida zur, abin da ba su da shaida a kansa, ba su san shi ba. An ce wani dan luwaɗi ne, da ya zauna sai ya ce oh, kaji wani, ashe kuɗin nan da kaga yana hawa motar nan, ashe luwaɗi ya shiga, bai taɓa gani ba. Wani mazinaci ne, ce kai, ai kaga wani ya lalace, zina yake yi. Allah bai dora maka wannan ba. Wani kaza ne. To yanzu saboda lalacewa da mutuwar zuciya irin ta mutane, akwai birane da na sani a cikin Najeriya, wani baya da aikin baki bashi da na fari, zai wanka da safe ya tafi bakin kotu ya zauna, ko kisan kai ya samu wasu za su shiga, zai tare ku a waje. Menene ya kawo ka? Shari'a ce. Ya ce eh, ana tuhumar wannan da kisa ne, ya gaishe cikin ankwa. Zai ce to ni zan muku shaida ba shi ba ne. Iya abin da alkali zai yi, ya ce a ɗauko ƙur'ani a rantse. Ya ce nawa za ku bani in rantse akan ƙarya? A ce 25,000 ko 50,000. Ya ɗauki alƙur'ani ya ce shi yana shaida bai taɓa ganin mutum ba sai ran nan. Ya ce ya rantse da Allah, duk wani rabo nashi na duniya da lahira Allah ya hana shi idan ƙarya yake yi. Wane ba shi ya kaza ba. A ba shi kuɗi ya tafi ya ci da iyalinsa, ya ci da abin nan, ka ce ba za a yi fitina cikin al'umma ba. La yashhaduna zura, ba sa shaida zur. Wa iza marru bil lagawi marru kirama. Idan suka zo suka tadda wurin da ake zagin mutane, ana maganganun da shari'a ba ta so, sai su kau da kansu. Ba ka ganin su wurin da ake zancen banza, ba ka ganin su lokacin da ake yi da mutane, ba sa zama wurin da ake lissafa matan jama'a, ba sa zama wurin da ake wa mutane hisabi, ana faɗin wane kaza yake, wane kaza yake yi. Duk wani lagau, magana da Allah baya so, ba sa yi. Shi yasa Allah yake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu.
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Na'am.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Ku kiyayi faɗin abin da ba ku da ilimi a cikinsa. Kai dai baka san abin da aka yi ba, sai ka ce ai wane kaza ne. Yanzu aka tsaye da kai da shi ran tashin alkiyama, aka ce ka maimaita abin da ka faɗa wurin da ba a ƙarya, ba za ka ji kunya ba? Inna sam'a, kaga wannan jin da Allah ya baka, wal basara, da ganin da Allah ya baka, wal fu'ada, tunani, kullu, dukkanin su, ulaika kana anhu mas'ula, abin tambaya ne, sai Allah ya tambaye kan ni'imar da ya maka tasu. Dan haka mutanen arziki ba sa shaida zur, ba sa zama wurin da ake zagin jama'a ko ake faɗa ɗan abubuwa na batsa da Allah baya so. Allah yake cewa mene a gaba?
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
Wallazina idza zukiru bi ayati rabbihim, bayin Allah ubangijin rahama, idan aka ambace su da ayoyin Allah, aka ce kaga wani, tsakani da Allah kai mahaifinka mutumin arziki ne. Yanzu a Bajoga bai kamata a ce a gidan nan naku wani ka fito daga gidanku a ce kai ne ake abu kaza da kai ba. Don Allah ka bari, kaga Allah baya so. Wani sai gan shi yana kwalla saboda ya jan ambata mashi Allah. Wani ko kana gama zai ce Allahu akbar, na'am, sanu ustaz, ai ɗazu na gama jin Malam Abakar Mahamudu Gumi, wato ya ambaci kakanka a wa'azi, shi ba zai ji naka ba, ba zai yi girman kai ba. To idan aka yi musu nasiha, ba sa toshe kansu su ce ai sun sanya girman kai. Lam yakhirru alaiha thumman wa umyana, su zanto sun makance, sun zama kurame akan abin da ake gaya musu na ayoyin Ubangiji. Sai su ɗauki wannan nasiha su ce in Allah ya yarda na daina. Kaga wannan, in kaga mutum na ɗaukar nasiha, to akwai alamar rabo a wajensa. Allah ka sa muna da rabo. Allah yake cewa mene?
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Na'am. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina, su ne idan cikin addu'o'in suke gaya ma Allah, ya Ubangiji na, hab lana, kai mana baiwa, min azwajina, cikin matan da za mu aura, wa zurriyatina, da zuri'ar da za mu haifa, qurrata ayunin, wanda za mu rinka sarkar faranta mana rai, al'umma su kalle su muna alfahari da su. Waja'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu abun koyi cikin al'umma, shugabannin al'umma na addini. Allah idan ka tashi bani da cikin addu'a ya ce Allah ka bani mahadacin alkur'ani. Yanzu tsakaninka da Allah, da mutum ya haifi Allah rama da ya haifi dan wiwi, tsakaninka da Allah wanne ne ya fi mashi daɗi?
Kai ka san dai wannan alraman duk mahaifinsa idan yana da rai ko mahaifiyarsa ko dan uwansa, kai ma da baka haife shi ba in ka kalle shi kana jin daɗi saboda kyautar da Allah ya masa. Ka san ai an samu nasara cikin abin da Allah ya bayar. To irin wannan addu'a ce ta iyaye, Allah ka ba mu ƴaƴa nagari, ya ba su mata nagari, ba matar da za ta sa ka gama alwala ka jefa buta cikin aljihu ba, ko ta sa ta ruɗa ka. Za a yi sallar juma'a mutum ya alwala da koko ya fito ana tambaye shi alhaji lafiya kuwa, ya ce bai ma sani ba saboda tashin hankalin mace. Matar take zuwa wajen boka, matar take faɗa da uwan miji, matar da take tsiya, matar da take shashanci. Allah ka raba mu da irin waɗannan mata. To mumini tun ma yana ɗagowa duk addu'a shi yana roƙon Allah cikin matan da za a aura, cikin 'ya'ya da jikoki da za a haifa, Allah ka faranta mana rai da su. Kaga wani yaron ko musabaka Qur'ani muka je, kaga wani dan baka san shi ba, amma in yana karatun Alqur'ani sai zuciyarka ta yi rawa, sai ka ji kamar ma a ce kai ka haifi wannan yaron. Saboda baiwar da aka yi an tsaya ana yin rayuwa mai kyau, mai ladabi da biyayya mai daɗi, rayuwa ta amfana da al'umma. Waje anna lil muttaqina imama, ka sanya mu zanto shugabanni cikin al'umma, ana cewa kai ai dan wane ne. To wallahi idan ɗanka ya zanto nagari, gidanka ya zo nagari, sai ga saurayi ɗaya ana nema mai aure wajen gida 40. Yarinya ce kawai ta gani za ta wuce, a sannan Malam Usman, shi kuma Malam Usman, assalamu alaikum, ko ina gajiya, lafiya kalau. To idan uban ya gani ko kanin uban sai ya ce kaga fa wani fa neman ta yake, shi kuma gaisa suka yi fa. To sai ka ji an ce a kaga wani zai wani fa yake neman ta. Ana son a haɗa zuri'a da kai saboda kai mutumin arziki ne. Amma idan aka ga wani yana magana don sai ya ce kai na gan kina magana duk lokacin da kuma ganin ki da wani, ta ce wallahi ni wuce kawai zan yi in gashe shi saboda ba shi da tarbiyya ko gidansa babu tarbiyya. To gina gida a ce gidanku ya zanto abin misali, ai ba kankanin abin alheri ba ne. Wannan ita ce shaidar da Allah subhanahu wataala yake ma bayi. Allah ka sa muna da wannan kyauta. Allah yake ba da sakamakon su.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Ula'ika masu waɗannan siffofi da waɗannan ayyuka nagari, yujzauna al-ghurfata, su ne masu samun gadon gidan aljanna. Allah yana ba su gidan aljanna, wasu manya-manyan gidaje ne, Allah ka ba mu. Akwai gidan da manzon Allah sama ke ba da labari gidan aljanna saboda kyan ginin sa, na waje na kallon na ciki, na ciki na kallon waje, saboda yadda Allah ya gidan. Kai in ka ga gidan sai dai wanda ya gani, dan aljanna ba wanda ya taba ganin ta yanzu. Allah ka nuna mana wannan kyauta. To Allah subhanahu wata'ala ya ambata cewa za su gaji gidan aljanna, Allah ka sa muna da rabo a ciki. Wa yulqauna fiha tahiyatan wa salama, kuma ana lankwanta musu tahiya wato gaisuwa, wa salaman da aminci. Duk matsayinka a duniya, ko sarki ko mukami ko shugaban kasa ko gwamna ko mai kuɗi ko ɗan kasuwa ko wani mai ilimi, baka wuce gari ya waye kafin la'asar sai an gaya maka magana da ranka ya ɓaci ba. Amma an ka shiga aljanna ka daina ji. Sai aya ta gaba Allah ke cewa
خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما.
Suna cikin gidan aljanna suna jin daɗi, Allah ka samu ne Allah ke ambatawa. Mutum na morewa a cikin gidan aljanna, sai a gaya mai cewa khalidina fiha, kana madawwama a cikinta, kuma hasanat mustaqarran wa maqama. Kai wannan wuri da Allah ya aje mutum yayi kyau, ya kyautata a ce mutum ya ga matsayin da Allah ya aje shi gidan aljanna, sai kai haƙuri zaka samu. Domin Allah ya ce bi ma sabaru, sakamakon da suke sai da suka yi haƙuri. In an zage ka karama, kaga baka da wannan sakamako. Allah ka ba mu wannan gata. Sai Allah yake cewa mene?
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Kul ka gaya musu ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma ya abu bikum rabbi, ba ruwan Ubangiji da ku, laula du'a'ukum, ba dan wannan addu'o'in da kuke na ibada ba. Ku daga hannu ku ce Allah ka yafe mana, Allah ka yaye mana, Allah ka daga darajar mu, Allah ka taimaki iyalin mu, Allah ka taimaki shugabannin mu, Allah ka taimaki malaman mu, ya Ubangiji ka amsa ibadan mu, ya Allah ka yi mana gafara, ya Allah ka yi mana rahama. Ba don waɗannan ababen da kuke yi ba a wajen Ubangiji, da Allah ya baku da wayanku ba za ku iya daura kayan babu igiya ba. Faqad kazzabtum, haqiqa wasu sun ƙaryata, fa sawfa yakunu lizama, da sannu za su san samu sakamakon da Allah zai aje su, saboda su sun yi girman kai. Allah ka tsare mu. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, kuskuren da ne Allah ka yafe mana. Ubangiji ka faranta mana rai duniya da lahira. Muna roƙon Allah ka yaye mana dukkan zunubanmu, muna roƙon Allah ka faranta mana rai. Wannan gari Allah ka ƙara masa aminci. Muna roƙon ya Ubangiji Allah, ƴaƴanmu da matanmu da zuri'anmu, Ubangiji ka sa babu rabon wutar jahannama a cikinmu. Ya Allah muna roƙon ka in ka tashe mu kiyama Allah ka rufa mana asiri. Wassalamu.